الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سابقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccinmu mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Asabar 19 ga watan Rabi'ul Akhir, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya daidai da 11 ga watan Oktoba shekara ta 2025. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da kaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka, Markazu Abdullahi bin Abbas, wacce take anguwar Kwarbai cikin garin Zaria, domin ci gaba da raya wannan majalisi namu wanda muke rayuwa da shi, zukatanmu ke samun natsuwa da walwala duk lokacin da muka halarci wannan majalisi, majalisin Alkur'ani, littafin da muke roƙon Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da yi masa kyakkyawar fahimta, fahimtar da za ta taimake mu wajen ƙara bin dokokin Allah subhanahu wata'ala da kauce ma dukkan wani nau'i na zunubi, fahimtar da za ta ƙara mana tsoron Allah da kusanci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ta gadar mana da yardar Allah subhanahu wata'ala duniya da lahira. Allahumma amin. Wannan shine majalisinmu na 120 cif cif kenan. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana majalisan da muka kulla a baya, kuma kurakuran da muka yi ya nuna mana, ya ba mu ikon gane su da gyarawa, ya sanya waɗannan majalisai da suka gabata su zama mana shaidar arziki da alkhairi a fada mai daraja mai tsarki ta Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ikon Allah, sai yau ne muka kawo Suratul Baqara kenan za a ce. Duk majalisan nan 120 daga shimfiɗa ne zuwa Suratul Fatiha. Yanzu a majalisin yau kila ko na gaba za mu fara Suratu Al-Baqara. Abinda ya sa na ce kila, wani shi in bai ji an jawo ayoyin ba zai ce ba a fara ba. To mu kuma tun daga shimfiɗar ma duka cikin karatun Baƙarar.
Allahu akbar.
Allah ya samu dace. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah ka karɓa mana.
Amin.
Kafin mu ci gaba, akwai tambayar da aka rubuto satin da ya gabata ko kafin wanda ya gabata kenan. Aka roki cewa da Allah, saboda yanayin yadda aka yi ta magana akan muhimmancin karanta Fatiha, kyakkyawan karatu, karatun da babu kurakurai a cikinsa. So aka nemi cewa a karanta Fatiha kuma a bayyana abin da ke ciki na kurakurai. To ga masu abu da abinsu, Malam Usman yana kusa, shi zai karanta mana Fatiha kuma ya bayyana mana kurakuran da al'akhta'u sha'i'a, ma'ana kurakuran da suka shahara suna gudana akan harsunan masu karatu, domin a kauce musu kuma a gyara. Kafin nan, in za a tuna majalisin da ya gabata wanda muka yi a Markaz, mun ce shine majalisinmu na ƙarshe, za mu tafi hutu saboda jinyar mahaifiya da zan tafi da kuma yata ala. To amma Allah subhanahu wataala sai bai kaddara tafiyar ba. Kuma akwai zumunci tsakaninmu da majalisin, inda ana kusa bai kamata a bari damar ta wuce ba. Wani bawan Allah ya ɗan sa ni murmushi daga Nijar ya kira ni. Ya ce, "Malam, an ce za ka yi tafiya, amma ko mun ga sanarwar karatu, mun ji daɗi."
Allahu akbar.
Sai ya ce, "Ina fata majalisin da za a yi ya zama sanadiyar warkewar marasa lafiya."
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai na ji daɗi gaskiya sosai, sai ya ƙara min ƙaimi da karsashi.
Allah.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Na'am, akramakallah. Amma dai daga yau shine kada wani ya fatan kuma na gaba tafiyar ka ta yi. Na'am, akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amma mai ta. Maimaita. Eh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Na'am, jazakallahu khairan. Sai a ɗan fitar mana da wasu daga cikin kurakuran da makaranta ko ba makaranta, masu karatu suke yi, duk makaranta su ba sa kurakura.
Na'am ya Sheikh. Na'am ya Sheikh. To a taƙaice kuma a gurguje, a ayan farko ita bismillah kenan, Bismillahir rahmanir rahim. Za a kula da tafhimin ra, wato kaurara ra'un, dan wasu zaka ga sukan siranta ta Bismillahir rahmanir rahim, zaga ana karanta ta da wato sirantawa. To yana da kyau mu kula, ana kaurara ra'un ne, sannan ha'un duka bi din Rahman, kalmar Rahman a kiya ha, sannan ar-rahim. Wato wayannan huruf a taƙaice, tunda kaga haka Allah ya tsaro su, to kuma suna da alaka da ma'ana. Kana canza mu Allah yanda Allah ya tsara, to kuma ma'ana zai canza. Da haka mu kula da ha'un. Sannan aya ta biyu, alhamdulillahi rabbil alamin, harful ha aidan za mu kiyaye shi tare da ɗaure lamun da kyau. Alhamdu, kar a ce alhamdu, alhamdulillahi. Wasu kuma suna karanta dalin fadad fatha, alhamda. Akwai wanda suke na kasan karanta dalin da fatha maimakon bamma, to a kiyaye alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdu kuma.
Eh?
Alhamdu.
Yawwa, wasu kaga sukan cire kuma mimun sai sana nunin, alhamdulillahi. Yau duk wannan kusakurai suna faruwa sosai. Rabbi a kiyaye ra'un, za a kaurara ta, sannan ba'un ɗin nan akwai shadda. Akwai wanda sukan cire mata mene shadda din, rabbil alamin, sai ga sun cire shadda sun karanta ta ba tare da shadda ba. Al alamina ga ainun nan, wannan kuskuren yana maimaituwa da yawa sosai. Sai ga an cire ainun din amma ka hamza a wajen. Wannan kusakuran yana faruwa a cikin mu sosai, domin Ainun ɗin mu za ka tarar da ba ƙoƙarin fitar da ita yadda ya kamaci. Alamina, a kiyaye al'alamin, za a kiyaye ainun da kyau. Kuma ita ba wani abu ne da ake ƙajewa can kuma wajen faɗanta ba, kamar yadda kuma ba a tasahulinci wajen faɗanta, tana cikin huruful bainiyya. Wa baina rikhwin wa shadidi lin Umar, ainun tana daga cikin al'alamina. Ar-rahmanir rahim, nan za a kiyaye ra'un tana da shadda tare da kaurarata, sannan harful ha, ar-rahman, ar-rahmanir ra, ita ma ra'un ta biyu.
Kuskuren da ake yi to ar-rahman.
Eh, ita ma nan ana cire shadda akan ra'un, arrahmani. Akwai wanda sukan cire ra'un ɗin, sukan cire shadda a ra'un, sannan kuma sai a cire kaurin, sai a karanta ta da mene? Siranci, arrahmani. Ha'un ita kanta kuma sai a mai da ta mene? Ha. To kaga kusakure kusan guda uku a wannan kalman kawai. Ba a kan ra'un ɗin, sannan ra'un ɗin ana cire mata shadda, sannan ha'un kuma ha sai a mai da ita harfal ha. Nafsuhu ar-rahim, shi ma ana cire shaddan akan ra'un, ar-rahmanir rahimi. Kaga sai a hankali. Ar-rahmanir rahim, ar-rahmanir rahim. Maliki yawmiddin, kaga dalun tana da mene? Shadda. Maliki yawmiddin. Akwai wanda sukan karanta mimun da fatha, maliki yawmiddina. Akwai wanda suna karanta, ko shakka bana da shi, ni na ma shaji. Ya, akwai wanda sukan karanta mimun da fatha maimakon kasra. To zan kula, mimun nan maksura ce, za a karanta ta da wato kasra, sannan dalun a sa mata mene? Shadda. To sannan dangane da wannan kalma ko kuma wannan aya, maliki yawmiddin, akwai wanda sukan yi wato gausi ake cewa ko mene, in gausa kai. Yawa, yana karatu ne shi ba Warshi ba, shi kuma mene, ba Hafsu ba. In ya zo nan zai ce mene? Maliki yawmiddin. To amma kuma in ya shiga wata sura kuma sai ka je ya koma mene? Hafsu. Ba tare da cewa kuma yana karanta cewan hakan ya halasta ba ne, a kawai shi dai kawai yana in gausa ne kawai, duk inda ta faɗi kawai zai mako, saboda yanayin da aka saba da Warsh ɗin a farko, kuma daga baya sai zamanto ba iya bambance tsakankanin wa'annan ruwayoyi guda biyu ba. Maliki yawmiddin, sannan iyyaka.
Kalla, kafin ka ci gaba.
Na'am ya Sheikh.
To maliki fa, maliki. Zaka ji wasu na ba kuskure suka yi a zahiri ba, amma ba maliki suke cewa, sai su ce maliki.
Eh, to kaga wannan zai koma wajen ma'ana ne.
Wannan
Idan mutum ya zama yana tadabburi, maliki, kaga maliki ne, ba maliki ba.
Sosai.
An fahimta?
Yawa, ya koma kamar mimul istifhamiya.
Yawa, ƙwarai da gaske.
Kamar malaki, inda mace ce ake magana misali. Malaki. To a'a, ba maliki ba ne. Maliki ne, ba maliki ba. Wannan ruwan dare da rana ne ba da. Yawa, na'am.
Allah ya saka alkhairi. Aya ta biyar, iyyaka na'budu. Kaga wannan wani kuskure ne da shi ma muntashir, iyaka.
Ya watsu kenan.
Kware da gaske, ya watsu wannan sosai gaskiya a cikin mutane. Ana cire shaddan da ke ya'un, iyaka ɗin nan, sai ga ana karanta shi da iyaka, iyaka. Wannan yana yawa sosai gaskiya wajen Kware da gaske.
Kamar za a ce iyaka.
Yawa, ana cire shadda sosai gaskiya, sai an kula. Iyyaka na'budu, sannan ainun ga ta nan, kar a ce na'budu ya zama an sanya hamza kuma an ɗaura hamza ɗin. A ainun ne, sannan kuma sake na ɗaurariya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To nan
Kana makalla, kamar akwai masu cewa na abidu.
To kaga suna karanta mene? Ba'un da shadda, kuma ko shakka babu da kasra kai. Ko shakka babu wannan kuskuren shi ma yana faruwa. Iyyaka na'budu. Eh, ƙwarai da gaske wannan kuskuren yana faruwa sosai gama wanda suke karanta Alkur'ani, wasu daga cikin al'umma. Sannan wa iyyaka nasta'in, kalmar nasta'in, kaga akwai wanda suke cewa nasta'in, nasta'in, sai ga an sama mene? Ta'un aliful maddi, nasta'in. Ni akwai limamin da wani daga cikin mamu ya same ne ce dan Allah in ma limamin nan magana, nasta'in yake karanta mene wannan aya, ba nasta'in ba. To kaga wannan kuskuren shi ma mene yana faruwa. Sanin ita kanta ainun din, Wasu sukan cire ta sai su sanya hamza a wajenta. To sai mu kula, nasta'in ne, nasta'in.
Ƙarshe nunun ne ko Mimun ne, malam?
Nunun.
Okay, to.
Yawa, nasta'in, a ɗora mene nunun ɗin da kyau sosai. Ihdinas sirata, kaga ko a cikin karatun malam ya sha tambihi dangane da harfu sad. Akwai wanda suna karanta ta da mene? Damma. Ihdinas sirata da mene? Damma. Siratal ladina ana karanta ta da mene? Damma. To kasra take da shi. Ihdinas sirata, wato ba cika baki ake yi ba, kawai ka kula da mafita. Mafita shi yasa malaman tajwidi suke cewa mu'azzam idan kana son ka laƙanci karantun Alkur'ani mai girma, abubuwa guda biyu kawai da ka kula da su. In ka kula da wannan abubuwan guda biyu, to sauran ƙarishe ne. Ka san mafitan harafi, ka san siffan harafi. Wannan shine mu'azzam wanda zai baka malaka na iya karanta Alkur'ani. Ka gane mafitan, ka gane siffa, ka gane siffan harafi shikenan, ka gane mafitan shikenan, zai rage ma mai karantar da kai wahala wajen mene ƙoƙarin ka fahimci karatun Alkur'ani mai girma. Ihdinas sirata, a kiyaye sadun tana da kasra, sannan akwai mene shadda a kanta, sannan ra'un tana da fatha, da haka za a karanta ta da kauri. Sannan sinun a riwayan da muke karatu da shi ta Hafsu, ai sadun kai, a riwayan mu da muke karanta ta Hafsu sadun ne a wajen. Akwai riwaya da take karanta da mene sin. To amma mutum da Hafsu ita ce muntashir, kuma in dai karatun kake da Hafsu, to yana da kyau ka kula da harfu sad, a kar ka mai da ta mene sinun. Sannan harfu ta, aga akwai wanda suke cewa idan sirada, a Larabci ba da ya kai dan uwa, eh.
Da siratal mustaqim.
Akwai wanda suke mai da ita mene ta, idan sirata, idan sirada. Gaskiya babu wannan kalmomin ko kuma yana huruf din guda biyu a cikin Larabci, babu su da. Sannan al-mustaqim, mimun ɗin nan ita ma ta ƙarshe akwai wanda suke mai da ita nunin, kamar yadda malai na bahar da mu nasta'in, akwai wanda suka mai da ita mene mimun. To wannan ayan ta shida akwai wanda suka mai da mimun nunin. To yana da kyau a kula mimun na ƙarshe. Sannan ita ma wannan ayan ta shida akwai wanda suke karanta ta mustaqim, kamar nasta'in. To akwai wanda suke karanta mustaqim, suna ƙara ma wato ta'un alifin maddi. Kuma wannan yana da cikin Eh?
Duka biyun kuma kuskure ne ko? Duka biyun kuskure ne.
Duka kusakure ne ko manyan kuskure. Lahani ne jali ba khafi ba. Yau malamai suna cewa a cikin karatun Alkur'ani akwai lahani jali, akwai mene khafi. To waɗannan lahani ne jali ne jali, saboda ka ƙara wani abin da babu shi a cikin Alkur'ani.
Canza ma'ana kenan ko?
Kwarai da gaske. صراط الذين أنعمت عليهم، صراط kamar yadda muka yi bayani can, a kiyaye sadun tana da mene kasra, a karanta ta da kasra. Sannan ta'un ita ma mun yi bayani, a kiyaye kar a ce ɗa ko ta, ta ne ta, sirata. Kiyaye mafita, takhruju min tarf lisan ma usul thanaya al-ulya, nan ne mafitan harfu ta. Sirata alladhina, to kaga harfu dhal, akwai wanda wannan haddith wala haraj mai da harfin dhalun zai, wannan me ya kai shi ma yawa.
Ce lazina ko?
Ƙwarai, siratal lazina yawa. Kaga malam hanya wani dan taɓuke fuska haka. Siratal ladina an'amta alaihim, to a kiyaye harfu dhal, takhruju min tarf lisan ma usul ma tarf الثنايا مع طرف الثنايا السفلى. ذا ذا ita tana fita tsakanin wato a haƙoran sama da na ƙasa. Za to mu kiyaye siratal ladina an'amta, an'amta. To kaga nan wasu ba su bambance tsakanin hamza da ainu, ko dai ne ka ja ce an'amta ya maka hamza duka, ko ni ya maka ainun duka, an gane? To yana da kyau mu bambance, kuma babu abin da zai ƙara taimaka wannan sai sanin mafita. Kaga dai na ƙara nuna dai koma makaranta. An'amta, an'amta. Sannan ta'un ɗin akwai wanda sukan ce an'amtu, yau sukan sa mata'un ainihin wato damma. Kaga alaihim mun yi bayani akan ainun. Ghayril maghdub.
Karantawa da al'amta ba.
Kaga akwai masu mai da nunin lamun, al'amta. To kaga duk wannan kuskure ne, manya-manyan kusakure da sai mun kula mun gyara. Ghairil maghdubi alaihim, kaga harful ghain da bad, akwai wanda suka mai da ghainun ga a larabci. Shi ma kamar da muka ce ba da a larabci, to ba ga a larabci, ga babu shi gaskiya a larabci, gha ne, gha. Ghairil maghdubi, a kiyaye ghairil maghdubi. To kaga badun ita ma nan ana mai da ta harafi kusan guda uku. Akwai wanda suke karanta ta da lamun, akwai wanda suke karanta ta da dalun.
Masu lamun me suke cewa?
Ghairil mangalubi.
Har da ƙara nuna.
Eh, ghairil mangalubi. Kaga gainun din maimakon a ɗaure ta sai a yi mata fene mangalubi. Kaga an mata mene? Fataha, manga, har ma da shadda, mangalubi.
Da nunin ƙari.
Gane? Sannan kuma a cire la babin a maida ta mene? Lam. Akwai wanda suke karanta ta da mene? Dal. Gaidan mangadubi, magdubi, sosai dalin ake.
Akwai masu ra'un kuma.
Akwai masu ra'un, dama shine nace mene, ana canza ta tuwa huruf guda na guda uku. Akwai wanda masu karanta ta da mene? Ra'un, ra'un sosai. Ghairul maghrubi, maghrubi, ra'un sosai suke karanta da shi. Ghairul maghdubi, da haka a kiyaye. بعد تخرج من حافة اللسان مع يعني الأضراس من أيسر أو يمناها أو كليهما. Yau ko dai ka faɗi ta ta ɓangaren hagu ko ta ɓangaren dama, ko kuma in zaka iya ka faɗi ta da mene? Ɓangarorin duka guda biyu. Harfu dad. Alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. To kaga abinda muka faɗa can wajen ghairil maghdubi shinan za ga kan karanta walallallin, lallin ko kuma dallin. Kaga sun dage suna son Allah sarki su faɗi dadun ne, amma sai ga an kaura lamun ko a kaura mene? Dalun. Ko kuma wasu masu suna sa mene? Ra'un ɗin fa nan, warar rarin, rarin, ra'un sosai. To kaga in kuka lura duka wa'annan kusakure da aka fito da su, kusan duk manya-manyan kusakure ne, manyan manyan kusakure da suke canza ma'anan Alkur'ani mai girma. Kuma Imam al-Jazari ya ce: wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimu, man lam yujawwid al-Qur'ana athimu, li'annahu bihi al-ilahu anzala wa hakadha minhu ilaina wasala. Karanta Alkur'ani da wannan tajwidin fa dole ne na tilas, dole ne na tilas, shine hatmun lazimu, dole na tilas ka karanta Alkur'ani da tajwidi. Man lam yujawwid alqur'ana athimu, duk wanda bai karanta Alqur'ani da tajwidi sa yadda yazo, to athimu, yana fa zunubi ne. Kar ka zama cikin wanda suke karanta Alqur'ani wal Qur'anu yal'anuhum. Wa hakadha minhu ilaina wasala, da tajwidin shi Alqur'ani yazo, ba wani abu da yake an farar da shi a ƙarshen zamani ba. Wallahi tun zamanin mu zo sallallahu alaihi wasallam wannan karatun haka yake. Ba wani abu ne da aka kirkire shi a ƙarshen zamani da zaka ji ana maganan masu calculation, masu kaza, masu kaza. Malam, in dai wannan shine calculation din, malam, kai ta tayi, kai ta tayi har ka ali da Allah da wannan calculation din, za ga amfani da zai maka a gaban Allah madaukakin sarki. Muna fata Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To muna godiya, malam mai calculation. Allah ya saka da alkhairi. Akwai hikima matuƙa da ya sa malam ya ɗauki lokaci domin fitar da waɗannan bayanai, domin kana tsayawa a gaban wanda ya saukar da Fatiha, kana karanta Fatiha. Abin da ya sa kake yi don ka samu yardarsa, to ya kamata ka yi ta, ka yi furuci da lafuzzanta yadda ya sauka. Mun sha bayanai masu matuƙar muhimmanci akan muhimmancin bibiyar yadda ake karanta Fatiha da ƙwarewa a kai, ba ma buƙatar maimaitawa, amma dai mutum ya fahimci girman karatun Fatiha da darajar karatun ta ɓangaren cewa rasa karatun Fatiha mai kyau zai iya kawo barazana ga lafiyar sallarka. Ya sa kurakuran da malam ya ambaci wasu daga ci da yake cewa manyan kurakurai ne, Su ne kurakuran da wasu daga cikinsu idan ka ji liman yana yi, ya halatta, ba ma wajibi ne ka sallama sallah, sai dai in kai ma tare kuke duka, shikenan sai duhu ya mari dare a yi ta fama. Allah ya samu dace.
Amin.
Da malam yake bayani akan Fatiha da muhimmancin karanta ta, sai na tuno da wata baiwar Allah da ɗazun nan ta yi mun magana. Mun yi magana da ita kusan shekara 2, ni na manta, amma da ta ta ƙoƙarin tuna min sai na tuno. Magana ne akan albarkar Fatiha, wanda sanin albarka zai sa ka yi himma wajen ka iya karanta. Tana fatawa ne akan tana da juna biyu wata 5 ko 6. Likitoci sun tabbatar da cewa wannan juna biyun akwai matsala idan aka haife shi, abin da ke cikin, ko dai a haife shi mai tauyayyen halitta, wanda sun faɗi cewa more than ana hasashen fiye da kashi 90 cikin 100 haka zai faru, ko kuma a samu wata babban matsala ne. To sai take fatawa akan cewa shin za a iya zubar da wannan juna biyu? Sai na ce mata ina bayan da za a yi ba da wannan fatawar, ba dai akwai rai ba? Ce akwai rai. To ina ba zai yi ba. To ya za a yi? Na yi shiru, sai a lokacin nake ce mata in akwai wani abin da nake sa ran Allah ya taimake ki da shi ki samu mafita, to kullum in za ki sha ruwa ki karanta Fatiha kafa 7 a cikin ruwan ki sha.
Allahu akbar.
Wallahi ni na manta kwata-kwata, kuma tun da muka yi wannan maganar ko tuno ta ni ban ƙara yi a duniya. Sai ɗazu baiwar Allah nan ta kira ni ce malam ka tuna kaza ka ce ba na iya tunawa, da ƙyar dai Allah ya sa na ɗan tuno sama-sama. Ita ce to na haihu yarinya yanzu shekaran ta 2.
Allahu akbar.
Kuma lafiya lau.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Albarka kenan. Fatihatul kitab. Fatihan nan mu riƙe ta hannu bibbiyu, mu riƙe ta kamar rai. Akwai albarka, akwai alkhairi, akwai waraka. Shi yasa ake kiranta ashafi'a.
Na'am.
Allah muke roƙo ya ƙara nuna mana albarkar wannan sura.
Amin.
Ya ƙara mana zumunci da ita.
Amin.
Kafin mu ci gaba mu fara suratul baqara, ina neman alfarma daga wajena da alfarmar ni kaina da sauran 'yan uwa masu saurare, mu jaddada niyya ta neman yardar Allah da halartar majalisin nan ko saurarensa.
Allahu akbar.
Saboda kyakkyawar niyya tsaftatacciya tana taimakawa wajen saukar albarka a cikin abin da kake sauraro ko kuma abin da ka fahimta. Saboda haka mu nemi yardar Allah shi kadai da sauraron wannan karatun daga ni mai yi da ku masu sauraro, sannan mu yi ƙoƙari mu yakice duk wani rabon shaiɗan a cikin ƙwaƙwalwarmu ko zuciyarmu ko tunaninmu, ko kabbara ka yi duk da ba so ake yi ba, ko ita za ka yi ka yi don Allah a majalisin nan. Komai naka yarda, ka nemi yardar Allah. Fitowarka da zamanka, ka taimaki kanka, ka taimaki sauran masu halarta majalisi, kowa zuciyarsa ta cika ta tumbatsa da cewa zan zo sauraron ayar Allah, maganar Allah, wanda nake roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake ni wajen samun kusanci zuwa gare shi da samun yardarsa. Ka yi ma kanka wannan, za ka ga abin da Allah zai maka. Suratul Baqara, a karanta mana karmakallah ayoyi 5 ɗin farko. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Ula'ika ala hudan min rabbihim wa ula'ika humul muflihun. Allah ya azurta mu.
آمين.
Waɗannan su ne ayoyi biyar ɗin farko na wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Bayananmu a wannan majalisi ba zai kutsa zuwa tafsirin waɗannan ayoyi ba, shimfiɗa ne za mu yi a kan wannan sura, albarkarta, sunanta, saukanta da wasu abubuwa da suke da alaƙa da ita a ɗan cikin mintocin da muke da su insha Allah. Suratul Baqara sura ce mai albarka. Na daga cikin manya-manyan ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala yake mabawa, Allah ya azurta shi da haddace Suratul Baqara. Ni'imar da take gaba da wannan, bayan mutum ya haddace, Allah ya azurta shi da yawan karanta ta. Ni'imar da take gaban wannan bayan hadda da yawan karantawa, yawan sauraro, bayan duk a haɗa da ta farkon da ta biyu da ta uku. Ni'imar da take gaba da wannan a haɗo ukun a ƙara shine ƙoƙarin fahimtar saƙonni da darussan da ke cikin Suratul Baqara da tasirantuwa da su. Shan kwana ƙarshen magana, ciro abin da aka fahimta, aka saurara, aka karanta, aka koya daga duniyar sauraro da fahimta zuwa duniyar aiki. Aiki da abin da aka karanta kenan ko aka sani. Suratul Baqara jama'a sura ce mai tarin albarka. Sura ce mai matuƙar martaba da matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sura ce da saboda martabarta da matsayinta sai da aka kintsa wasu ayoyi na musamman a cikinta waɗanda suke nuna kimanta da martabarta, kamar yadda za mu zo mu ji a gaba, su Ayatul Kursi da Khawatimul Baqara, ma'ana ƙarshen Suratul Baqara. Suratul Baqara, darajarta da ni'imarta, idan Allah ya taimaki mutum ya haddace ta ko yana yawan karanta ta, to ta kai a sujadarka, a addu'arka, ka riƙa gode ma Allah: ya Allah, na gode maka da ka bani Suratul Baqara. Ya Allah, na gode maka da ka bani ikon karanta ta. Ya Allah, na gode maka da ka bani ikon aiki da abin da ta kunsa. Abdullahi bin Umar, kamar yadda al-Imam Malik ya ruwaito a Muwaɗɗansa, yake cewa Ibnu Umar sai da ya zauna shekara 8 akan Suratul Baqara. Shekara 8 tsakanin hadda da ƙoƙarin fahimta da fahimtar sirrorinta da darussa da karatuttukan da ke ciki. Shekara 8. Suratul Baqara tana da sunaye da ta shahara da su. Sunan da ya fi shahara shine Suratul Baqara, wanda Baqara kamar da muka sani saniya ce. Wannan kuma ya samo asali ne ta sanadiyyar abin da kissar da Allah subhanahu wata'ala ya ambata na Banu Isra'ila lokacin da Allah ya ce, wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Farkon kissar, Wa idh qala Musa liqaumihi ya inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atattakhiduna huzwa qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin qalu ud'u lana, har zuwa ƙarshen ayoyi. Wanda wannan suna na baqara ɗaya ne daga cikin da aka raɗa ma suratul baqara, ɗaya ne daga cikin ɓangarorin da ilimin Alƙur'ani wanda yake da alaƙa da sunayen surori yake tabbatarwa. Ban sani ba a nan ne ko a nan wani majalisi mun taɓa bayani akan ilmummukan da ke da alaƙa da sunayen surorin Ƙur'ani. Ilimi ne mai zaman kanshi, kuma akwai fa'idoji masu yawa a ƙarƙashinsa. Mu ɗan shafa baya kaɗan mu taɓa. Akwai sunayen surorin da suna da alaƙa ne da kalmar farko na sura. Nana farkon surar an buɗe ta da kalma, to wannan kalmar ita aka ɗauka aka raɗa ma sunan, aka raɗa ma surar suna. Misali, ku ta kawowa. Abasa, jazakallahu khairan, daga suratul Abasa. Aha. Qaf, sad, wa safat. Aha.
Qaf.
Su nawa ne to? Su 21 ne. Surorin ko sunayen surorin da sunan na da alaƙa ne da kalmomin farko na sura. To, akwai kuma sunayen surori wanda suke da alaƙa da kalma a cikin ayar farko. Ba kalmar yawwa, jazakallahu khairan. Allah ya sa kana cikin mu'mine da mu gaba ɗaya. Yace qad aflahal mu'minun. Kaga ayar farko a cikin surar an ambaci almu'minun, kuma suratu almu'minun. To sai wace? Yawwa, allati tujadiluka, almujadila ko mujadala, idza ja'aka almunafiqun. Kaga a ayar farko amma ba a kalmar farko ba. To su ma suna nan su 47 ko da 8 in ban manta. Su suratin Nisa'i duka a gani, su Anfal, ko yas'alunaka anil anfal qul al anfalu lillahi wa rasul. Akwai surorin ko kuma sunayen surorin da su kuma a ayar ƙarshe aka ambaci suna. Na'am, kamar me? Aran ma ya ce na'am, to kamar me? Yawwa, PG ne haka akwai network a hagun nan, amma hagun ta zama dama. Eh? Ko a ɗan san maka kyauta ne ko? Ya cancanta. PG da hablu min Masad. To cika wata sai ka samu kyauta. Min aljannati wan nas, ɗan ƙara. Sai mene? Wa yamna'una al-ma'un, suratul ma'un. Yawa, to haka ne. To kaga wannan nau'i ne na sunaye. Haka a cikin wannan ilimin sai ka ji an ce maka akwai sunayen surorin da sunan Allah ne misali. Me za ka kawo? Ar-Rahman. Da me kuma? A akramakallah. Mulk sunan Allah ne? A. Nur, suratul Nur.
اللهم رب السماوات والأرض.
Al'a'la fa sabbih isma rabbikal a'la. Sai wacce? Ghafir. Fatir. Ko? Sai a zo a ce maka sunayen surorin da sunan annabawa ne.
سورة لقمان.
Muhammad.
لقمان، سورة لقمان.
A ku bani ɗaya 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 ɗaya, habba habba. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yusuf.
يوسف.
Ibrahim.
Hud, Nuh, Dawud.
Ah.
A kar makalla. Ok, eh, haka ne. Eh, suratu Sad ana ce mata suratu Dawud.
Na'am.
Haka ne ƙwarai. To kaga sai ku riƙe dariyar ku kenan, sai ku yi murmushi yanzu. To sunayen surorin da sunayen mutane ne amma kuma ba annaba ba.
Da kuma Luqman ɗin.
Yawa. Na a ƙara jarraba sunayen surorin da sunan dabbobi ne.
Baqara.
Bakara.
Nahli.
Nahal ba dabba ba ce, ƙwaro.
To, na'am.
Zan yi wannan a gaba.
Na'am.
Ba dabba ba ce. Amma ana a ilimin nan suna bambanta alfil, yawa. Su uku ne, da baƙara, Da fil, da al'an'am, suratul an'am, dabbobin gaba ɗaya.
Fil.
To suna bambantawa da ƙwari, sai a ce alhasharat su kuma. Kamar wacce?
Nahli da.
Annahal.
Namli.
Namli. Ankabut. Ko? To bari yi na ƙarshe, tambaya ta ƙarshe. Sunayen surorin da su kuma ba ambaci sunansa a cikin suran ba ga kwata-kwata, amma kuma aka raɗa musu suna. Kai, ɗan taso mana. Malam Abdallah ko? Yawwa, Allah ya albarka. Nan da nan network ɗin shi ya kawo ta ce al-ikhlas. To banda ita fa? Yawwa, suratul Fatiha. To sai bace kuma. Na'am? A ara'aita alladhi kadhibu, ba ita bace. Ba sunan a ciki gaba ɗaya. Kaga yanzu a cikin wannan surar ta Fatiha ai babu Fatiha. Amma saboda la'akari da abin da ta kunsa ko kuma yadda aka buɗe Qur'ani da ita, sai aka sa mata Fatiha misali.
Sujada fa.
Haka.
Ko da yake akwai sujada.
Sajada akwai akramaka. Na'am?
Ma'ida.
Jazakallah khairan. Al-anbiya. Yawwa, sura babu kalmar anbiya, sai dai anbiya, sai dai wani annabin da aka ambata, amma sunan anbiya babu. So waɗannan su ne ɗan uku kenan waɗanda ba sunan surar a cikin surar, amma kuma aka raɗa musu wannan suna. Ko ba komi da ɗan shawagin nan da muka yi, kun ɗan nishaɗantu, kun fahimci cewa fannin mai daɗi ne. To in ka shiga yanzu a gaba kake, in ka shiga za ka kamo manya-manyan kifi masu ma'ana na fa'idoji wanda za ka nishaɗanci sosai. To ita surar mu mai albarka, suratul Baqara, kaga tana daga cikin surorin da sunayensu ya zo a cikinsu. Ba ayar farko ba, ba ayar ƙarshe ba, innama yana da alaƙa da ƙissar da aka bayar a cikin sura. A ƙarƙashin wannan ilimin na sunan surori, akwai wani topic da za ka ji har ana tattauna a kai tsakanin malamai, dabbobin da aka ambata a cikin Ƙur'ani a matsayin sunan sura da kuma dabbobin da ba ambace su ba a matsayin suna amma kuma sun zo da hikimomi da sirrorin da ke ciki. Shi ma wani ilimi ne da mai faɗin gaske. Suratul Baqara jama'a, da ita da ‘yan uwanta surorin Ƙur'ani, malamai sun tattauna akan shin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ne ya raɗa mata wannan suna da sauran surori ko ishihadin sahabbai. Magana mafi rinjaye shine sunayen surori Daga manzon rahama sallallahu yake. Kuma wannan ya shahara a tsakanin sahabbai. Abin da yake tabbatar da wannan abubuwa kamar haka. Na farko, hadithin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadithin Nawas bin Sam'an da ɗaya daga cikin sahabbai, ba shi kaɗai ya ruwaito ba, manzon rahama sallama yake cewa yu'ta bil qur'ani yawm al qiyamah wa ahlihi alladhina ya'maluna bihi. Za a zo da ma'abuta qur'ani ranar tashi alkiyama, za a zo da alqur'ani da ma'abuta qur'anin da suka kasance suna aiki da shi. Kaga a nan akwai babban karatu. Ashe ba alhuda-hudancin karatun ake so ba, da rerawa da karantawa sannan da aiki da shi. Idan aka zo da su, me zai faru? Manzara masu salon ya ce mai abin da yake jagoranta su su ne az-zahrawan. Sai Annabi sassan ya faɗi wani suna daga cikin sunan Bakara, za mu zo mai bayani a gaba kaɗan. Sai sharhi, sai ya ce al-Baqara wa Ali Imran. Al-Baqara da Ali Imran sai aka kira su da Zahrawan, wanda wannan shine sunansu na biyu. Abin nan asalin kalmar daga Zahra ne. Zahra abu mai tsananin haske, mai kyalkyali, mai ban sha'awa. Za ka ce imra'atun zahara wa rajulun azhar, ay munir, kamar yadda ake siffanta maza Allah sassana, sahibu alwajhil anwar wal jabinil azhar. Mun fahimta? Daga cikin sunayenta akwai Sanam, Sanamul Qur'an. Sanam shine a'la shay, ƙololuwan abu, zenith, pinnacle na abu, ƙarshen magana. Daga cikin sunayenta akwai Fustat. Fustat, ma'anar fustat shine abin da yake da asalin fustat khaima ko tanti mai faɗi wacce take iya ɗauke adadi mai yawa na mutane. Me yasa aka sanya wa Bakara wannan sunan? Saboda yadda ta ƙunshi al'awamir wan nawahi da yawa, umarni da hani. Har aka ruwaito, kamar da al-Imam Qurtubi ya ambata, cewa daga magabata an kiyaye umarni guda 1000 a cikin Suratul Baqara da hani guda 1000 a cikin Suratul Baqara. Kaga wannan yake nuna maka tumbin giwa ce. Mun fahimta? Fustat kenan. Wasu daga cikin malamai sun ƙara wasu sunaye kamar Albikir. Albikir. Wasu suka ƙara da Awan, sai aka samu sunaye guda shida: Bakara, Zahra, Fustat, uku kenan ko? Sai Sanam, sai Bikir, sai Awan. A wannan sura, jama'a, akwai bayanai masu matuƙar muhimmanci waɗanda suke nuna martabarta da matsayinta, wanda suna nuna falalarsa, sannan a daidai wannan lokacin suna tabbatar da cewa sunanta na Bakara suna ne sananne tun a zamanin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadithun al-Imam Muslim wanda manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La taj'alu buyutakum maqabir", kar ku mai da gidajenku kamar makabarta. Fa inna ash-shaytana yanfiru min al-bayt alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara. Hadithun Muslim wanda Abu Huraira ya rawaito, ya ce ku raya gidajenku. Ma'anar maganar kenan, da me za mu raya? Ku raya gidajenku da karanta Suratul Baqara, saboda shaiɗan yana arcewa a guje ya bar harabar gidan da ake karanta Suratul Baqara a cikinsa. Kaga Annabi sallallahu alaihi sai ya kira sunan surar Da Suratu Al-Baqara. Daga cikin abin da malamai suka ambata wanda yake tabbatar da cewa sunayen surorin Ƙur'ani abu ne sananne a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadithin bawan Allah, sahabin manzara masu salama, da ya zo za a bashi auren mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Me kake da shi? Kawo kaza, kawo kaza a matsayin sadaki." Ya ce, "Duk babu." Sai Annabi sallallahu ya ce, "Me kake da shi na Ƙur'ani?" Sai ya ce, "Ma'i suratu kaza wa kaza." Sai ya ambaci sunayen surori. Da a ce surorin ba su da suna, kaga ba zai ce suratu kaza wa kaza. Manzara masu sallam ya ce, "Ka haddace su kyakkyawar hadda?" Ya ce, "Eh." Ce, "Zawwastuka iyaha bima ma'aka min alquran, na baka aurenta da abin da ka haddace na Alqur'ani." Da Qur'ani zai zama sadaki yanzu, da aramomi sun more ko. Suratul Baqara sura ce 'yar Madina bittifaq, babu saɓani a wajen malamai cewa a Madina aka saukar da ita. Akwai dalilai da yawa da suke tabbatar da haka. Daga cikin akwai hadithin Aisha radiyallahu anha wanda take cewa a cikinsa ba a saukar da Suratul Baqara ba sai lokacin Suratul Baqara tana sauka ina gidan Manzon Rahama sallallahu, ma'ana bayan ya tare da ita. Kuma tarewar da aka yi da manzon sallallahu da Aisha ya kasance ne a ƙarshen shekarar farko ta hijira ko kuma a farkon shekara ta biyu. Daga cikin abin da ke ƙarfafa wannan fahimta shine a cikin Suratul Baqara ɗin akwai hukunce-hukunce irin na azumi, kuma azumi an wajabta shi ne, kutiba alaikum siyam, a ƙarshen shekarar farko ko kuma farkon shekara ta biyu bayan hijira. Saboda manzon Rahama sallallahu a duniya azumi nawa yayi? Na bakwai. A'a, azumi na azumin Ramadan muke ne. To kaga wannan yake tabbatar da cewa ko dai farkon ko dai ƙarshen shekarar farko ko kuma farkon shekara ta biyu. Sai dai kuma a cikin ayoyin Suratul Baqara akwai ayoyin da suna ɗauke da wasu hukunce-hukunce ne wanda su kuma bittifa ba tare da saɓani ba an saukar da su ne wajajen shekara ta huɗu, shekara ta biyar, shekara kamar hukunce-hukuncen hajji, wa atimmul hajja wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara min al hadi wa la ta'liqu ru'usakum da makamantansu. To amsar da malamai suka bayar a nan ita ce Suratul Baqara tabbas ba lokaci ɗaya ta sauka ba, ayoyinta sun dinga sauka ne, sun dinga sauka ala marri as-sinin, a tsawon shekaru huɗu, biyar, har ma wasu ke ganin idan ka ɗauki ra'ayin cewa ayar ƙarshe da ta sauka ita ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun, kaga ta kasance tana sauka har ƙarshen rayuwar manzara sallallahu. Sai ka ce an yi shekara 8 kenan ko 9 ana saukar da Suratu Al-Baqara. Wallahu ta'ala a'lam. Suratul Baqara, jama'a, tana da albarka. Daga cikin abin da yake nuna albarkanta da matsayinta shine a yadda sahabban manzon rahama sallallahu alaihi wasallam suka yi riko da ita. Mun ambaci cewa an saukar da ita bayan hijira. Ansarawa, mutanen Madina kenan, saboda sun shigo musulunci ya zo musu kenan, Suratul Baqara tana sauka. To sai suka tsayu tsayuwar daka wajen haddace Suratul Baqara, har sai da ta kai a ghazwatu Hunain, a yaƙin Hunain, lokacin da aka dinga ɗauki ba daɗi tsakanin da artawa tsakanin musulmai da a rundunonin Kafirci. Manzon rahama sallallahu da ya ga kamar musulmai sun yi safa-safa, sun yi irin jikinsu ya ɗan mutu haka, sai ya kira Abbas, sai ya ce: "Usrukh fihim wa qul ya ma'shar al-ansar, ya ashaba Samura, ya ashaba ko ya ahla suratul baqara, ya ashaba suratul baqara." Ya dinga ce ma Abbas, ka yi shela, ka kira su da cewa ya ku mutanen Madina, ya ku waɗanda suka yi mubaya'a a ƙarƙashin bishiya, ya ku waɗanda suka yi mene, suka haddace suratul baqara ko kuma suke da zumunci tsakaninsu da suratul baqara. Wannan yasa sahabbai suka ji karsashi, suka yi himma, har aka dinga ɗauki ba daɗi. A nan za ka iya tambayan kanka, kai mai sauraro, har yanzu idan za a kira wani abu da zai zabarantar da kai ya ƙara maka karsashi, mai za a ce? Ya ma'abocin suratul baqara, ya ma'abocin ƙur'ani, koko ya ma'abocin ƙwallo ko kallon series na fina-finai, ko duk abin da ka saba da shi, shi ya kamata a ambace shi, a kira ka da shi a matsayin laƙabinka. To ka ji dai sahabban manzara masu sana da abin da suka siffanta da shi har ake kiransu, ake shelantawa, ana kiransu da wannan suna. Bayan wafatin manzara masu salama an yi wani abu makamancin haka abin nan lokacin da sahabbai suka je ghazwatul yamama da su da aka yi artabu da su Musailamatul Kadhab da mutanen Banu Hanifa. To ai almuhajirun da ansar da suka ga yawan waɗanda suke tare da Musailama, sai suka dinga kira tsakaninsu: "Ya ashaba suratul baqara, ya ashaba suratul baqara, ya kuma abota suratul baqara, ku yi himma ku tashi." A haka suka yi ta ɗauki ba daɗi har musulmai da musulunci suka ci galaba akan abokanan gaba. Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu, saboda sanin darajar wannan sura, ya kasance idan ya shigo gidansa yana karanta wasu ayoyi na suratul baqara a wannan gefe, suratul baqara a wannan gefen, suratul baqara a wancan gefen, domin a samu kyakkyawan tsari. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya ambaci falala da martaban ayatul kursi, wanda aya ce a cikin suratul baqara, wanda yake nuna maka martaba da daraja. Idan da mutum zai natsu ya yi nutso a cikin sirrori da hikimomi da ilmummukan da Allah ya kimtsa a cikin surat, a cikin ayatul kursi, to da zai gane ɗaya daga cikin dalilan da ya sa suratul baqara ta cancanci wannan yabo da matsayi na musamman. To ga 'yan uwan ayatul kursi, khawatim suratul baqara, amana rasulu har zuwa ƙarshe. Lokacin da aka saukar da ƙarshen suratul baqara, sai da Allah subhanahu wata'ala ya aiko wani mala'ika wanda tun da Allah ya yi duniya mala'ikan bai taɓa zuwa bayan ƙasa ba sai wannan rana. Ya zo wajen manzon rahama sallallahu alaihi wasallama, ya yi masa bishara da wani haske guda biyu wanda ba a taɓa ba wani annabi irin wannan hasken ba in ba shi ba. Sallallahu alaihi wasallam. Khawatim suratul baqara. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Sai ka tuno dalilin da yasa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam a khawatim suratul baqara fi lailatin kafata. Sun isar maka. Malamai suka dinga sharhi mai ake nufi sun isar da sauransu, tsari ne, a'a lada ne da sauransu. Suratul baqara, lokaci ana ta nuna lokaci kuma ga abubuwan faɗa da yawa, amma za mu kimtsa su aje su zuwa majalisi Da za mu fara baƙaran sosai insha Allah. Suratul Baqara, wallahi jama'a, tana ba da kariya daga dukkan wata damuwa da taimakon Allah. Tana maganin muku na harshen zamani ɗan tsurku. Wallahi tana sanya maka silke na ba wanda ya isa ya kutsa ya iso wajenka. Me yasa manzara masu sana ya ce iqra'ul baqara fa inna akhdaha baraka wa tarkaha hasara wa la tastati'uha al-batala. Ku yi riko da suratul baqara. Masoyin ku yake faɗa sallallahu alaihi wasallam. Fa inna akhdaha baraka, riko da ita albarka. Wace irin albarka? Duk abin da zaka iya tunowa shi ake nufi da ƙari. Wa tarkaha hasara, barinta ba ƙaramin asara ba ne da abin nadama da bakin ciki. Wala tastati'u hal batala, tsafin mai tsafi ya kasa ya kutsa ya shigo da'irar wanda yake riko da bakara. Akwai kisoshi da yawa da nake halartowa hararowa yanzu waɗanda suke da alaƙa da yanayin wasu bayin Allah da aka dinga so a cutar da su ta sanadiyyar albarkar suratul baqara da riko da ita, wallahi suka samu kariya. Amma Allah ya ara mana lokaci ya ja kwananmu.
Amin.
A zuwa mu dawo insha Allah za mu baje kolin waɗannan bayanai. Amma dai abinda nake ba da shawara da nasiha ga kaina, ga mai sauraro wanda ya ji wannan muhimman bayanai akan bakara da darajarta da martabarta, ka yi ƙoƙari ka ƙulla alaƙa tsakaninka da suratul baqara. Wallahi akwai albarka. Duk abin da ya iya baka ceto a kiyama, to ai a cikin tarkacen duniya ko ka samu nasara ma. Kun fahimci karatun? In dai bakara da Ali Imrana za su zo kamar inuwa a ranar tashi alkiyama, yawma tarhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara. Amma su ma'abota suratul baqara da Ali Imran, Baqara da Ali Imran da za su zo kamar gajimare suna musu inuwa. To in dai za su ceci ma'abocinsa a kiyama, to meye ne a duniya da ya kai kimar da martaban da za ka gaza samun shi bayan kayan riko da bakara? Akwai mutane da yawa ban san adadinsu ba da suka shiga kunci da damuwa, suka rantse mun da Allah cewa sun ga albarkar riko da suratul baqara wajen fata-fata da damuwarsu. Suratul baqara, haba mala. Ai wani lokaci idan ka tuno da ni'imar Allah, ni'imar saukar da suratul baqara, kawai sai dai ka ji ka kife kana sujada kana godiya ga haske, natsuwa, walwala, kariya, albarka, farin ciki, duka an kimtsa shi a wannan sura. Akwai wasu turaku na sirrori na ban mamaki wanda sun fi guda 50 waɗanda suke ƙarƙashin suratul baqara, sai wanda ya tono, sai wanda mutum abin da ya sani. Allah ya ja kwananmu.
Amin.
Mu karanta wannan sura, mu fahimce ta, mu aiki da abin da ta kunsa da sauran surori. Allah muke roƙo ya sanya mu daga cikin ma'abota wannan sura mai albarka, waɗanda wannan surar za ta yi musu inuwa a ranar da muke tsananin buƙatar inuwa. Allah subhanahu wata'ala ya bayyana albarkar wannan surar cikin rayuwarmu. Alhamdulillahi ala ni'matil Qur'an, walhamdulillahi ala ni'mati suratul Fatiha, walhamdulillahi ala ni'matil Baqara, walhamdulillahi ala ni'mati suratul Baqara, walhamdulillahi ala ni'mati suratul Baqara. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام ورحمة الله.